Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 172. Arif da Jahan. Yau ta kama Monday, kuma a yau ne game ɗinsu ya zo ƙarshe. Tun safe da misalin ƙarfe 7 ya shirya ya bar gidan. Ba komai ya sa ya bar gidan ba sai dan ya yi maganinta kuma ya tantance tana son shi don ko ba ta son shi. Tana can cikin ɗakinta tana zuba barcin da ta saba. Ita wani lokacin ma sai 11 take tashi daga bacci. Asif da Akila ma sai baccinsu suke yi. Shi Uncle T tun ranar da ya zo gidan ya saka kafa ya bar gidan bai ƙara dawowa ba. Ya tafi yawonsa, Allah kaɗai ya san inda ya tafi. Da misalin ƙarfe 11 daidai ta farka daga barcin. Ko da ta farka ta jima a kwance har 11:30, sannan ta lallaɓa a hankali ta sako ƙasan gadon ta nufi toilet. Wanka ta yi tare da dawowa ta shirya cikin wandon jeans baƙi da t-shirt maroon. Ta yi kyau sosai. Ita dama ba ta son kaya kuma dama ba ta saba sakawa ba. Fitowa ta yi ta nufi bedroom ɗin dadinta, a duk tunaninta za ta samu Arif. Dan yau da kewarsa da kuma tunaninsa tare da begen son ganinsa ta tashi. Amma ko da ta shiga baya nan, daɗin nata kawai ta samu kwance a saman gadonsa yana latsa wayarsa. Chatting suke da Rimsha, amma sam bata gaya mishi sun ɗauko Norat ba, dan Lion ya ce kada ta gaya wa kowa. Hakan yasa bata faɗa ba, sai zuba wa daɗin nata shagwaɓa take akan tana kewarsa. Voice sai mishi a inda take zuba mishi kukan shagwaɓa akan lalle ita wallahi tana kewar shi. Guntun tsaki Jahan ta ja tana ji kamar ta damƙo Rimsha ta bata a jikinta, saboda a cewar ta duk duka Rimsha take so. Wani kayan takaici har da kuka a cikin voice ɗin. Shi dai daɗi da yake ya san matsalar baby Jahan ɗin, sai ya miƙe zaune tare da ajiye wayar a gefe yana ce mata, "Sarkin rigima, an tashi?" Turo baki tayi tana ce mishi, "Good morning, Dad." "Morning, my daughter, how are you?" Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Daddy, ina so in ci wani abu, ina jin yunwa." Ta kai ƙarshen maganar tare da miƙewa ta nufo falo. Ƙasa ta nufa don a can tebur na ƙasan ake jera abinci. Zuba kalar wanda take so ta yi ta ci ta yi. Ga abincin kala-kala sama da kala 10 jere a ciki a saman tebur. Zaɓa ta yi wanda ya yi daidai da ra'ayinta, sannan ta ɗiba tare da haɗo duk wasu abin da za ta buƙata ta koma sama. Bedroom ɗin daɗin ta koma, saman kafet na kusa da bed ɗin ta zauna tare da zuba abincin a ƙasa. Har lokacin bata cire tsammanin Arif zai shigo cikin ɗakin ba, sai dai kuma har ta ci abincin ta kammala bai shigo ba. Hira suka yi ta zubawa da daɗin bayan ta kammala har zuwa azahar. A nan ne suka yi sallama ta koma bedroom ɗinta don ta yi sallah. Shi ma daɗi ya miƙe ya shiga toilet. Bayan ta idar da sallah ne sai ta fara tunanin, to yau ina Arif ya je, kuma ga dadinta a gida bai fita ba bari a ce tare suka fita. To shi ina ya je? Haka dai abu ya fara tsamari har zuwa la'asar bata gan shi ba. Ta kuma kasa tambayar dadinta. Ta kasa cin abincin rana, ta shiga damuwa sosai. Hayewa saman gadonta ta yi da yamma kenan bayan ta yi sallar la'asar. Duk ta damu. Kwanciya shiru ta yi tana tunanin abubuwan da suka rinƙa faruwa a tsakaninta da shi. Bata san time ɗin da ruwan hawaye ya fara bin kuncinta ba. Ta kasa goge hawaye, haka ta bar shi ya ci gaba da zuba. Idan ta rufe idanun fuskarsa kawai take gani yana murmushi. Tana jin yunwa amma ta kasa cin abinci. Wasa wasa har ta yi sallar isha bai dawo gidan ba. Abin ya ishe ta har ta fito zuwa bedroom ɗinsa don ta duba shi. Ko da ta je babu shi. Bedroom ɗinta ta koma. Tana zuwa ta haye gadon nata ta hau kuka. Yunwa kamar zai kashe ta amma ko kallon inda abinci yake ma ta kasa. Gashi ba ta da namban wayarsa. Hawaye wani na bin wani. Har ƙarfe 10 na dare bai dawo ba, ita kuma bata daina ruwan hawayen ba. Ga yunwa, sai dai idan ta gaji da kwanciya ta juya ta nan, idan ta sake gajiya ta juyo. Duk ta jiƙe lallausan filonta da hawaye. Duk wannan halin da ta shiga dadinta yana sane da ita amma bai kula ta ba, saboda shi da kansa ya ji daɗin abin da Arif ya yi. Yanzu ai za ta san cewa yana da matsayi a zuciyarta. Tana tsaka da kukan hawaye wani na bin wani, ta luluƙa duniyar tunaninsa, kamar daga sama ta ji ana goge mata hawaye. Bata ji shigowar mutum ba, a hanzarce ta waro idanunta sosai tare da miƙewa zaune. Ido huɗu suka yi da shi yana zaune saman bedside drawer. Hannunsa na riƙe da handkerchief fari ƙal mai laushi kamar auduga. "Jahan, me yasa miki kike kuka ne?" Wani irin harara ta wurga mishi da idanunta da suke jawur saboda kukan da ta ci ta ƙoshi. Da sauri ta duro ƙasa daga saman gadon tare da nufar hanyar barin ɗakin, wai ba ta son ganin shi. Murmushi ya saki tare da miƙewa da sauri ya tare gabanta. "Jahan, me ya faru ne? Ki amsa min mana tambaya ta kafin ki fita ko? Ko kin manta ni yayanki ne?" Haushi kamar ta rataye kanta. Raɓa a gefensa ta yi za ta wuce tana wani hucin da ita kanta bata san dalilin yin shi ba. Sake tare mata gaba yayi tare da zuba gwiwoyinsa a ƙasa ya kuma kama kunnensa yana faɗin, "I'm so sorry, my sister, bana son na ga sister na tana ɓacin rai. Yanzu kin ga na duƙa ƙasa ina baki haƙuri. To ki yi haƙuri ki tsaya ki gaya min waye ya taɓa miki mu je na rama miki. Ai yayanki yana nan." Da gudu ta juya ta koma saman gadon nata tare da faɗawa tana sakin kuka. Da sauri ya miƙe ya rufa mata baya. Saman bed ɗin ya hau don kukan nata har cikin ransa yake ji. Ɗago ta yayi tare da manna ta da ƙirjinsa yana tallabo kanta da kyau da kyau. Idanunta a rufe ta fara kai mishi dukan huce takaici. Tana yi tana kuka. A zafafe ta duro daga saman gadon tare da nufar waje da gudu tana sakin kuka mai tsuma zuciya. Gaba ɗaya ya kasa miƙewa ya bi bayanta. Duk ya ji jikinsa ta yi sanyi. Kwanciya kawai yayi a saman gadon yana sauke numfashi a hankali. Da haka har barci ya ɗauke shi a wajen. Ita kuma bedroom ɗin dadinta ta shiga da gudu tana kuka. Tana zuwa ta faɗa jikin dadinta. Hankali a tashe yake tambayar ta menene yake faruwa. Ko dai wani abu ne ya samu Arif ɗin. Cikin kuka take gaya mishi, wallahi Arif ɗan iska ne.
Sam Daddy bai san time ɗin da murmushi ta subuce mishi ba. Arif da Jahan abin nasu ma sai ka rasa ta ina zaka bullo. Amma dai yau kan bari ya kashe wannan wutar baki ɗaya. Rarrashinta ya fara yi tare da bata labarin Arif fa mijinta ne. Shi ba ɗan iska ba ne, matarsa ya taɓa. Karo na farko a rayuwarta da ta ji wani azababban kunya ya kama ta. Hannu ta sa ta rufe fuskanta tare da miƙewa da gudu ta bar ɗakin. Sai yanzu ma take jin kunyar abin da ta gaya wa daɗin nata. Shi dai Daddy ina ruwansa da iya shegen su, ba dai ya gaya mata gaskiya ba, to ta je su ƙarata can. Bedroom ɗin nata ta koma, a nan ta same shi ya yi mata barci a saman gadonta. Bawan Allah ya gaji. Kusa da shi ta zo ta zauna tana ƙare mishi kallo. Ita da kanta ta san Arif ya ma wuce irin mazan da mata suke burin mallaka. Kyakkyawan gaske ne. Kayan jikinta ta fara bi da kallo. Da alama daga dawowarsa ko bedroom ɗinsa bai shiga ba ya zo wajenta. Dan ba kayan barci ba ne a jikinsa. Shi ma da tsananin kewarta ya wuni. Miƙewa ta yi a hankali tare da komawa kusa da kyawawan ƙafafunsa. A nutse ta kwance igiyar takalman nasa tare da cire mishi su ta ajiye a ƙasa. Ɗan motsawa yayi kamar zai farka. Tsit tayi tana kallon shi. Bai farka ba sai dai ma ya gyara kwanciyarsa ya ci gaba da barcin. Ta jima tana ta ƙare mishi kallo kafin ta miƙe ta ɗauko bargo da filo ta dawo ƙasa ta kwanta ta bar mishi gadon. Duk yunwar da take ji ma ta neme shi ta rasa. Da haka barci ya ɗauke ta ita ma. Washe gari da asuba ko da ta farka sai ta kalle ta a saman gado. Shi kuma baya ɗakin. Ko ba a gaya mata ba ta san shi ya mayar da ita saman gadon. Ya farka don ya yi sallah ne ya ganta kwance a ƙasa, shine ya mayar da ita saman bed shi kuma ya koma bedroom ɗinsa. Ta ji daɗi sosai. Toilet ta nufa, wanka ta fara yi kafin ta ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah ta sake kwanciya don ta yi baccinta. Ba ita ta farka ba sai ƙarfe 9. Wanka ta yi ta shirya cikin ƙananan kaya ta nufo waje don ta je ta gaishe da dadinta ta kuma yi breakfast. Don da wani azababben yunwa ta tashi. Daidai za ta shiga bedroom ɗin Daddy shi kuma yana fitowa. Ɗaura fuska sosai ta yi tare da wucewa bata ce mishi ko sannu ba. Shi ma ɗaura fuska yayi ya wuce abinsa. Sai dai fa daga shi har ita ɗin suna wucewa kuma suka sake juyowa suka lallaɓo a hankali don su zo su leƙa juna. Yana leƙo cikin bedroom ɗin dadinta ita kuma ta leƙo waje. Karaf suka haɗa ido. Da sauri ta juya da sauri don ta wuce ciki. Cikin zafin nama ya riƙo ta yana mai jawo ta jikinsa. Duka ta kai mishi a ƙirji na huce haushi me yasa ya leƙo ta. Kama hannunta yayi ya kai bakinsa ya sumbata yana faɗin, da ni da ke waye ne ya leƙo wani da ke jin haushi? Kawai kin ga handsome guy ya wuce kin kasa haƙuri kin zo zaki leƙo shi ko? To Allah ya kama ki. Wani irin kallo ta wurga mishi kafin ta ce, au da gaske? Gyaɗa mata kai yayi yana faɗin, eh mana. Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, okay rufe idanunka bari na gani da ni da kai waye ne ya leƙo wani. Ƙasa ƙasa ya ce, wayo zaki min ne yau? Juya idanunta ta yi alamar tana tunanin wani abin. Shiru yayi yana zuba mata ido tare da ƙara ƙanƙame ta. Ɗan ɗago ƙafafunta ta yi don tsawonta ya yi daidai da nashi amma ba ta iya cin kunnensa ba. Magana take son gaya mishi dama. Ganin haka yasa ya ɗan rankwafo kaɗan don ya bata damar faɗin abin da take son faɗa. Ƙara ɗaga ƙafafunta ta yayin da ta cinwa kunnen nasa. Ƙasa ƙasa kamar mai raɗa ta fara yi mishi magana a cikin kunnensa. Zaro idanu waje yayi yana sauraron ta. Bai san time ɗin da ya sake ta daga rungumar da ya yi mata ba don ya samu damar kallon fuskanta. Shafa gefen kumatunsa ta yi tare da wucewa da sauri zuwa cikin ɗakin daɗin nata tana murmushi. Shi kuma sai Allah kaɗai ya san me ta gaya mishi da ya sanya shi ya yi suman tsaye. Minti 2 yayi yana tsaye a haka kafin daga bisani ya bi bayan ta zuwa bedroom ɗin. Kwance saman gadon ya isko ta tana zuba Daddy hira. Kusa da ita ya zauna yana faɗin, uncle wannan Jahan ɗin ko? Me kuma ta sake yi maka? Zai yi magana suka haɗa ido da ita. Kashe mishi ido ɗaya ta yi tare da haɗa mishi da harara. Shiru ya ɗanyi can kuma ko me ya tuna sai ya saki murmushi tare da miƙewa yana faɗin, Uncle Tom, ka ce ta kawo min breakfast ɗina ɗaki, ba zan iya ci a falo ba. Zaro idanu ta yi tana faɗin, a'a Daddy, gaskiya ni ba zan je bedroom ɗinsa ba. Kallon shi daddyn ya yi tare da cewa, ka ba ta umarni kai tsaye, daga yau ba sai ka ce na ce mata ta yi kaza ba. Ka wuce sai ka sa ni na sa ta ta yi abu. Idan ka ce ta yi ma ya wadatar. Matsowa ya yi tare da sumbatar daddyn a kumatu yana faɗin, love you my uncle, love you too my son. Harara ta bi shi da shi tana turo baki. Kashe mata ido ɗaya yana mai ci gaba da murmushi. Ficewa yayi daga ɗakin abinsa, yana fita daddyn ya ce ta tashi ta je ta kai mishi abincin. Ba dan taso ba ta miƙe, sam ba ta son su keɓe saboda ta san abin da ta gaya mishi a kunne ba zai bar ta ba. Sai ya yi mata ba daidai ba, kamar za ta yi kuka ta nufa wajen. Saman tebur na falon ƙasa ta nufa, abincin da ranta yake so ta haɗa mishi tare da ɗauka ta nufi cikin ɗakin. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga. Yana zaune a bakin gadonsa yana waya da Lion akan gobe za su shigo Nigeria. Sai murna yake yi, yayi kewar Lion ɗin sosai. Lion, ina ji kamar wani abu yana faruwa, cewar Arif. Daga ɗayan ɓangaren Lion ɗin ya amsa mishi da cewa same here, amma dai mu yi addu'a kawai. Insha Allah komai zai zama normal. Yana magana yana ba wa Rimsha abinci a baki. Tana zaune saman cinyarsa, daga ita sai wata 'yar shimin riga mara nauyi. Da alama ma bata jima da farkawa daga bacci ba. Wanka kawai ta yi, ya ce ta zo ta ci abincin. Ta ƙi, ta gudu wajen barista. Shi kuma da bai san menene kunya ba sai ya je ya sabo ta a kafaɗarsa ya wuce da ita toilet. Wanka ta yi ta fito ta shirya. Ta ci abinci ta tsaya tana wasa, shine yake ciyar da ita. Ok, za mu yi waya anjima, cewar Arif. Ok, shi ma Lion ɗin ya amsa da shi tare da katse kiran. Dawo da idon sa ya akanta. Ta ɗora mishi breakfast ɗin a saman kafet ta zauna saman bedside drawer tana kallon ƙasa kamar wata malama.
Au, yanzu kin fara jin kunya ta kenan, ya faɗa a sanyaye. Shiru ta yi bata bashi amsa. Matsowa kusa da ita yayi tare da riƙo hannayenta da take ta wani murje su. Ce mata yi, "Jahan, wa ya koya miki magana?" Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa tana faɗin, "Ni dama can na iya magana ta, kawai ban ga damar yi ba ne, amma ba abin da ban iya faɗa ba." "Har da soyayya kin iya?" Gyaɗa mishi kai ta yi tare da cewa, "Ni fa na zauna a gidan Hajiyar Daɗi." "Ina ne kuma gidan Hajiyar Daɗi?" Shiru ta ɗanyi kafin ta ce, "Ba za ka sani ba ko da na gaya maka. Yanzu dai sake ni, bari na je na yi breakfast, ina jin yunwa." "Zan iya baki breakfast ɗin?" Yungurawa ta yi za ta tashi daga jikinsa tana faɗin, "A'a, zan ci kayana da kaina." "Me yasa baki son na baki?" Ɗago kanta ta yi, a kunne ta raɗa mishi cewa saboda ba ta son ya ci gaba da ƙare mata kallo kamar yadda ya saba. Jan hancin ta yi tare da gyara mata zama a jikinsa yana faɗin, "Idan na kalla ɗin idonki ne?" Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. "To meye ruwanki?" "Babu komai," ta bashi amsa. Matso da plate ɗin abincin ya yi tare da fara bata a baki. Ba don taso ba, don dole ta karɓa ta ci. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya sake ta yana faɗin, "To tashi, bari na je na yi wanka na shirya, da akwai inda zan je." Da sauri ta ce, "Ina za ka je?" Murmushi ya sake yana faɗin, "Ai ba zan sake yi miki irin na jiya ba. Jiya saboda ban dawo da wuri ba ne har da kukanki." Ji ɗan bakinta a wajen. Dukan wasa ta kai mishi tare da miƙewa don ta sauka daga jikinsa. Riƙo ta yayi yana faɗin, "To me abin fushi, yar baby na? Idan kina so ai sai mu tafi tare." "Ni ba zan je ba," ta bashi amsa. "Serious?" Kai ta gyaɗa mishi alamar eh. "To shikenan, na yarda, amma kafin in tafi zaki zo mu yi sallama ko?" "A'a, ba zan zo ba." "Me yasa?" Ƙoƙarin barin jikinsa ta fara yi tana faɗin, "Mu a al'adar mu ta Hausa Fulani, mace ba ta bin namiji zuwa inda yake, sai dai shi ya kawo kansa gare ta. Wannan shine cikakken ɗabi'a ta Hausa Fulani." "Da gaske?" Tabbatar mishi ta yi da hakan. "Ok, ke Hausa ne ko Fulani?" "Hausa and Fulani are all the same thing. My mom is Shuwa Arab and Kanuri. Her father is Shuwa Arab from Borno, Maiduguri. Her mother is Kanuri. My dad is Hausa Fulani." "Your dad is not Hausa Fulani." "Why are you saying that my dad is not Hausa Fulani?" Ta yi magana da mamaki akan fuskanta. "Because your grandma is not Hausa Fulani. She's from Russia, so your dad is not Hausa Fulani." Yau ta ga ƙarfin hali, dole sai ya mayar mata da daɗinta Bature. Wai an gaya mishi yaren mama ya fi na baba ƙarfi ne? Bai san yaren uba shine power ba? Kuma Dr. Salman dai Hausa Fulanin Bauchi State ne, amma ba ta ja da shi ba, dan ta san zai kafe akan lallai daɗinta wato Turawa ba baƙin fata ba, don haka sai ta ƙyale shi. "Me kike tunani?" Hannu ta ɗaura mishi a saman fuskarsa tare da ɗan shafa kumatunsa tana faɗin. "Tunanin brother na nake yi kai mana." "Kin yarda ni brother ɗinki ne?" Jinjina mishi kai tayi tana faɗin, "Yes, na yarda." Tsare ta da ido yayi na 'yan sakanni kafin ya ce, "Okay now, kin manta ko ba ku kwanciya a jikin namiji har haka ne?" Dago idanu ta yi sosai zuwa saman fuskarsa tana faɗin, "Ba kowane namiji ba ai. It's halal na kwanta a jikinka." A taƙaice ya ce mata, "Because you are my brother," ta bashi amsa ita ma a taƙaice. A can jirgin ruwa kuwa, Nora tana samun kulawa daga wajensu. Suna matuƙar ƙaunar tsohuwar, don fa kowa ya san barista mutumiyar kirki ce. Duk wanda ya ji tarihinta sai ya ƙaunace ta. Alex da Mark sun yi muguwar sabo, sun zama kamar wasu twins. Har waya da Anaya Alex yana yi su gaisa, sai dai bai san cewa Anayar 'yar yayansa Hassan wato Azaradun ba ne. Shi ma dai Mark har yanzu bai san alaƙar da ke a tsakaninsa da su Rimsha ba. Shi dai ya ga an ɗauko Norat. Tunda Layin bai yi mishi wani ƙarin bayani ba, sai ya shiru shi ma, kuma sam bai tambayi Alex ɗin ba, dan baya shiga abin da bai shafe shi ba shi ma. A ɓangaren su Arif kuwa, sai misalin ƙarfe 2 ya ce da Daɗin Rimsha ya shirya su je anguwa. Sam Daɗin bai kawo komai ba, shiryawa ya suka nufi gidan Abba. Arif ɗin ne ya ja motar. Sam Jahan ta ƙi yarda ta zauna a gidan gaba, a baya ta zauna, daɗin ta ya zauna a gaba. Ko da suka je gidan, Asif da Imran ba su nan, sun je gidan Abi. Akila, Umaisha, Jeli kawai suka samu a falo. Shi Akil ma ya yi tafiya zuwa Abuja yau da safe, yana shirye-shiryen komawa Madina. Suna shiga falon bakinsa ɗauke da sallama, da sauri Akila ta miƙe ta nufo Jahan tana yi mata oyoyo. Dama kwana biyu nan suna shiri sosai. Runguma juna suka yi tare da ƙarisawa cikin falon. "Ina Asif?" Arif ya tambayi Akila. Ƙasa ta yi da kai wa ita a dole tana jin kunyar yayan mijinta. Cikin girmamawa ta ce mishi sun tafi da yayi Imran. Ok ya amsa mata tare da ɗaukar wayarsa da call ya shigo yanzu. Ya nufi waje yana cewa su daɗin yana zuwa. Hira suka ci gaba da yi har Ammi ta fito ta same su. Cikin mutunci suka gaisa. Akila ce take gaya mata daɗin Rimsha shine babban su Hussein. Ƙara faɗaɗa murmushinta ta yi tana sake musu gaisuwa. Wancan karon da ya zo ba su haɗu da ita ba, to ta so su gaisa amma tana bacci shine ya sa bata san shi ba. Cikin farin ciki suka ci gaba da zuba hiransu har lokacin da Arif, Abba, Momin Rimsha da kuma Goggo suka shigo cikin falon bakin su ɗauke da sallama. Arif ne ya binciko inda suke. Dama su Momin sun zo Kaduna saboda azumi ya kusa. Sun zo yin azumi gidansu Anaya. Shi kuma Arif da farko ma ba su Momin ya je bincika a gidan ba. Ganin cewa daɗin Anayar yana tsananin kama da daɗin Rimsha ne ya sa ya fara bibiyarsa don ya san wane ne shi. Tun a school ɗin su Rimshar ranar ya ga daɗin Anayar. Rana ta farko da ya fara zuwa gidan ya sha ruwan mamakin ganin Anaya. Da farko ya ɗauka Jahan ce, sai da ya kalle ta da kyau sai ya ga Jahan ta fi ta haske ta kuma fi ta cika. Shine kawai bambancin su.
A ranar da ya je sun gaisa da Daɗin Anaya, inda ya yi mishi tambayoyi akan ko ya san su Abba, bai nuna mishi cewa suna tare da Daɗin Rimsha ba. Amsa mishi Daɗin Anaya ya yi da eh, su Abba ai yayyunsa ne, ya san su, sai dai baya zuwa inda suke, kuma ya yi alƙawarin ba zai sake zuwa inda suke ba har sai sun nemo mishi Hussein ɗinsa. Sosai Arif ya ji matuƙar daɗin maganar Daɗin Anayar. Shi kuma Daɗin Anayar ya bashi wannan amsa ne don yana tunanin ƙila wani abu ne ya samu su Abban da ya sa har Arif ya zo bincike. A tunaninsa da kuma kallon da yake yi wa Arif, babban jami'i ne, shine yasa bai ɓoye mishi ba, ya bashi amsa ta gaskiya. Sam bai nuna wa Daɗin Rimsha ya je wajen Daɗin Anaya ba. Zuwansa gidan na ƙarshe jiya da ya ce Jahan ta zo su je unguwa, ta ce ba za ta je ba. To wannan fita da yi gidan su Anayar ya je, ya kuwa yi sa'a Daɗin Anayar ya ce su shiga cikin falo. Suna shiga shine ya ga Momi da Gwaggo suna hira. Ya ce zai karɓi hotonta a wajen Daɗin Ramsha, to ya karɓa, shine yasa ya ganta ya gane ta, amma bai nuna mata ya gane ta ba, kuma bai nuna mata ya san mijinta ba, dan ya san ba za su yarda da hakan ba. Sai ya ƙyale ta, ya zo ya gaya wa abban su Imran. San bai je ya ɗauko ta ba, sai ya bari abban ya je ya ɗauko ta da kansa, dan idan shine tabbas mom za ta biyo shi. To wannan shine surprise ɗin da ya shirya wa Daɗin Ramsha. Aiko ya ga tsantsan farin cikin Daɗin Ramsha da bai taɓa gani ba. Gwaggo sarkin masifa, da farko ta ce wallahi ita ba za ta shigo gidan ba. A ita da Abba har abada sun yi hannun riga. Sai da Arif ya fito ya yi mata daɗin baki shine ta yarda ta shigo. Dama wannan ɗaukar wayar da Arif ɗin ya yi ya fita waje ya je, dan Abba ne ya kira shi akan Gwaggo ta ce ba za ta shigo ba. Ta tsani gidan. To me yasa Gwaggo za ta tsani gidan yayanta kuma? Gwaggo har da kukanta na ganin Daɗin Ramsha. Falo ya cika da tsantsan farin ciki. Tuni Jahan ta haye jikin Gwaggo. Ita ai ta Gwaggo ce, bata wani turmushe mominta kamar yadda ta turmushe jikin Gwaggo ba. So ɗaya ta runguma momi, daga nan ta haye jikin Gwaggo ta kwanta kamar jaririya. Wani lallaɓa Jahan ɗin Gwaggon take, ita kuma Jahan ɗin tana zuba mata shagwaɓa. Har wani taɓa baki Arif yayi na mamaki, wai dama Jahan ta iya shagwaɓa? Dama tana magana har haka? An sha kuka kamar ba gobe, sai da komai ya ɗan lafa ni Gwaggon ta ce ina Rimshar take. Bata ga 'yar autarta ba, uwar rigima da kuka. Kamar jira Jahan take ta tambaya, dan ta fara ba wa Gwaggo labarin duk abin da ya faru na auren Lion da Rimshar. Dan fa Gwaggo ta yi tsalle ta dire, ta ce idan an isa me take, bata ga uban da ya isa ya yi musu wannan iskancin ba, kamar Rimshar ce za a aurar, to ba za ta sako ba bindiga a ruwa da sake. Haƙuri Daɗi ya fara bata, ta ki sauraren shi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, sai hura hanci sama take. Abba ya yi ƙoƙarin saka baki, amma ta murje idanu sam ta ce wallahi ba zai yiwu ba. Dama ita Gwaggo idan ta fara ɓallin bala'inta, to kowa a cikinsu sarara mata yake yi, sai tam ɗin da ta sako. Ita ta ɗauko ainihin jinin Trump, wato mutanen Russia. Mahaifin Naurat ita ta gado su, in dai fagen zafin rai da faɗa ne, ga baƙar zuciya. Shi dai Daɗin Rimsha sanin halin Lion ya sa ya ci gaba da bata haƙuri. A kula ta ce Allah Nawazuddin ka kiyaye ni, ina magana kana magana, yau sai na ga waye ubansa a garin nan, dole na ɗauko Rimsha yanzu. Wai ce mishi aka yi bata da gata ne, ko dai kwararo ta aka yi daga ruwa, ko daga jikin bishiya ta fito da zai ce ya aure ta ba tare da yardan iyayenta ba? Wallahi ba daga jikin bishiya ta fito ba, da iyayenta su cike cif suna raye, yar gata ce na wuce misali. Don haka dole ya so ya nemi izini daga wajenmu. Ke Jahan, mu ce mu je ki kai ni inda suke, mu zai gwada wa isa, wallahi gidan isa da izza ma ya zo. Ba a yi wa familin Dr. Salman wannan iskancin a zauna lafiya. Cikin sanyin murya tare da rarrashi Daɗin ya sake cewa dan Allah ki tsaya na yi miki bayani dalla dalla yanda zaki fahimta, ba yanda kike tunani ba ne. Ba haka Nawazuddin, wai yaushe muka zama abokan wasa ne? Shiru yayi bai sake magana ba, dan ya san halinta sarai da bala'i. Yanzu za su hau saman jannati su duro, ba za ta fahimce shi ba, yanzu za ta fusata. Dama haka take, idan ta ɗau dokin zuciya to sai dai a daure abu umarninta. Shi dai Arif da yake baya jin Hausa, san bai san ma me ake faɗi ba, bai san cewa zage mishi dan uwa suke tas ba, sai bin su da kallo kawai yake yana mamakin bala'i masifa irin na ƴan uwan Daɗin. Ita dai Jahan ko a jikinta sai ma ƙara shigewa jikin gwaggon da ta yi. Ita ai ko yanzu a je a ɗauko Rimshar, me yayi mata zafi? Jahan, tashi mu je gidan, cewar gwaggon. Ta yi magana tana ƙoƙarin miƙewa. Shi dai Abba da yake yanzu sulhu yake nema da ƴan uwansa sai bai hana ta ba, dan ya san ba shiri suke da ita ba. Za ta ma iya gaya mishi magana duk da yake babban yayansu. Dan kafin su rabu ba a yi rabuwar daɗin rai da ita ba, ya san ya yi musu laifi. Ko me suka yi musu suna kan gaskiyarsu, kuma ba zai ga laifinsu ba. Dan fa ba a magana akan abubuwan da suka wuce, sun yi muni da yawa, musamman ita Gwaggo da take mace, san bai kamata ya yi mata abin da ya yi mata ba. Dadi yana son ya gaya mata Lion baya nan, amma ta ki sauraron sa. Haka ta ce su tashi su kai ta gidan, idan ma ba za su kai ta ba to su ba ta kiɗin mota Jahan ta nuna mata hanya ta kai kanta. Shin mutunci Daɗi ya ce a'a, ba sai ta kai ga haka ba, su je ya kai ta. Mom da Ami dai faɗar Gwaggo ba baƙon abu ba ne a wajen su. Ita mom ma ai ta san komai. Akwai lokacin da wani malami a makaranta ya zana Jahan dan ta make wata ɗaliba. Ai kuwa Gwaggo ta figi mota ta je ta sauke mishi ruwan aradu akai. Daga ranar ba malamin da ya sake gigin dukan 'ya'yan Nawazuddin. Haka suka ɗunguma zuwa gidan Lion gaba ɗayansu, har da Ami da ba ta fita yau ta bi su. Dan bala'in faɗar Gwaggo abin sai kallo.
To masu sauraro, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa sannan.